Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka da zuwa shafin Smart Ideas TV. A yau a wannan bidiyo zan nuna muku yadda za ku yi connecting ɗin wayar ku ta Android da kwamfutar ku da ba tare da kun yi amfani da USB ko USB ba. Da farko dai za mu shiga cikin wayar mu ta Android, a inda za mu je mu buɗe Xender don ganin yadda za ku yi wannan abun. Sai mu shiga Xender. Idan Xender mu ta buɗe, to daga sama ga alaman plus can, sai ka taɓa wannan alaman plus ɗin, sai ka danna connect to PC na farko kenan, sai ka danna wannan link ɗin na ɗaya da ya zai kai ka cikin settings, inda za mu je mu kunna hotspot ɗinmu na kan waya kenan. Sai mu danna hotspot, sai mu kunna shi. Bayan mun kunna, akwai password akan kowane hotspot na Android. Sai ka duba, idan baka taɓa connecting da kwamfutar ka ba, sai ka ga wani irin password ne. Sai ka koma baya, ka dawo baya kan Xender ɗin dai, sai ka tafi kuma tunda ka kunna hotspot, ka je kwamfuta ka kamo sunan hotspot ɗin, sai ka sa wannan password ɗin da yake akan hotspot ɗinka. Za ka ga password idan ka taɓa canja ma, ka ga a sauƙaƙe kenan, ba sai ka kwafa daga jikin hotspot ɗin ba. Idan baka taɓa ba ne, za ka ga wasu letters and alphabet da figures a haɗe, sai ka sa. Da ka yi connecting, sai ka koma kan kwamfuta ka buɗe browser kamar Chrome ko Firefox. To a jikin browser ɗin sai ka shigar da address ɗin da yake jikin wannan wayar ka na ka cikin Xender. Ga address nan, IP address, sai ka shigar da shi. Idan ka shigar da IP address ɗin, yawwa, sai ka danna enter. Da ka danna enter, za ka ga ta kawo maka accept button akan wayanka da kan kwamfuta, sai ka taɓa na jikin wayan. Shikenan, ka yi connecting, sai ka yi OK akan waɗannan, confirm da OK. To yanzu mun yi connecting da kwamfutar mu, za mu iya transfer ɗin kowane irin file, waƙa, bidiyo, hoto ko ma menene dai, daga kan waya zuwa cikin kwamfuta ko daga cikin kwamfuta zuwa cikin waya. Yawwa, to daga nan kuma idan za ka yi sharing ɗin files ɗinka, misali hoto ne ko bidiyo, to ga categories nan na files an yi su, gidan hoto daban, gashi kamar yadda kuke gani na buɗe. Sannan next category kuma shine tab na bidiyo, sannan waƙa, sannan ga su nan dai. Duk wanda ka danna zai kai ka ɓangaren type of file ɗin da yake a ciki, ko na ko document akan memory kama, wato internal storage na wayar, za ka gan shi a nan, gashi can a ƙasa. To a cikin hotunan ka za ka je ka duk hoton da kake so za ka sauke shi, za ka taɓa shi. Da ka je za ka ga alaman download ya zo, sai ka danna shi, za ka yi downloading ɗinsa. Haka nan za ka iya selecting da yawa, hotuna da yawa, ka downloading ɗinsu. Haka nan in za ka shigo da abu kan wayarka daga kan kwamfuta, sai ka danna upload. Gashi nan kamar yadda kuka gani ga sama mun danna, sai ka je ka selecting ɗin file ɗin da kake so ka kawo shi kan wayarka. Gashi nan yanzu kamar yadda kuka gani, gashi ya zo a nan a ɓarin ta na save file. So haka za ka yi ta ko ka tura ko ka turo daga kan kwamfuta zuwa kan waya. Haka nan in bidiyo ne shi ma, in ka shigo kowane bidiyo, in ka tsaya a kan shi da ɗan mouse ɗinka, za ka ga alaman download ko expand, inda za ka view ya buɗe ka kalla abin da kake so ka kalla. Haka na za ka dinga scrolling down har ka je kan abin da kake nema. Daga nan kuma sai ka je music. So a ɓarin music kuma shi abin sha'awar ma, wato za ka iya sauraron waƙar da kake so akan daga kan wayarka zuwa cikin kwamfuta. Tunda ka riga ka yi connecting, za ka ga waƙoƙin gaba ɗaya. Duk wacce ka danna za ka yi play ɗinta, za ka saurare ta. Kuma in ka ga dama ma in gogewa za ka yi, za ka iya gogewa. Haka nan ka je document, za ka ga document ɗin da kake da su akan wayanka ga su nan, sai ka choosing wanda za ka yi amfani da shi. Nan kuma applications ne waɗanda kake da su install akan wayarka, za ka gan su, ga su nan, su ne nan.
Sannan kuma in ka je nan ƙasa, gashi nan file ɗin nan, za ka ga file manager ɗinka ne nan ma, wato ainihin storage na kan wayarka. Za ka iya ɗauko abu ka ajiye ko ka sauke. Za ka iya dragging ka ɗauko ka ajiye, ko kuma ka bi ta hanyar yin upload daga nan sama hannun hagu. To, nan shine home page na abin nan. Mun dawo cikin hotuna inda za ku ga ina scrolling, wato in kana neman abin da kake so. Yanzu misali, za ka iya yin scrolling kana sarrafa hotunan daga kan wayarka, kana canja su ɗaya bayan ɗaya, suna kuma canja akan kwamfuta kamar yadda kuke gani. Wato kana sarrafa wayarka da kwamfuta a lokaci ɗaya. In dai ka canja akan wayarka, to za ka ga ya canja shi ma akan kwamfuta. A haka, a haka, a haka. Bayan nan kuma wannan shine bidiyon mu yadda ake connecting ɗin waya da kwamfuta na yau, ba tare da ka yi amfani da flashiya ko USB cable ko internet ba, saboda akwai hanyar da ake amfani da shi. In ka kunna internet, za ka kamo web address na Xender, sannan sai ka yi connecting. Wannan kaga wireless connection kenan a sauƙaƙe. To, mun gode da kallon wannan bidiyo a yau, sai kuma mun haɗu a wani satin. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun sababbin videos ɗinmu da za mu kawo muku nan zuwa gaba. Muna da videos na yadda za ka yi samu kuɗi online, yadda za ka yi abubuwa kala-kala kala waɗanda ya kamata a ce kun san su, da za mu dinga kawo muku a kan wannan channel namu mai albarka, Smart Ideas TV. Sannan ku yi sharing, ku tura wa 'yan uwa da abokan arziki don su ma su kalli irin wannan bidiyo mai ilmantarwa. Na gode, mu haɗa wani satin.